Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Muna cikin littafin Alfiqhul Maliki wa Adillatuhu, wanda a can baya mun tsaya a cikin babin sharɗan sallah, wanda sharɗan sallan nan mun yi bayani a gurin a cewa akwai a yara gida biyu: akwai sharɗi na wajabci, akwai sharɗi na inganci. Wanda a wancan zama mun yi bayani akan sharɗa na wajabta, ma'ana sai ya zama kana da wa'annan abubuwa sannan sallah ta wajaba gare ka, wanda su ne aka faɗe su da musulunci, da balaga, da hankali, da shigar lokaci, da kuma isar a kiran shugaba sallallahu alaihi wasallam zuwa gare ka. To wayannan su ne sharuɗa na wajabci, ma'ana sai wayannan abubuwan sun faru sannan zai zama wato sharaɗi a kan ka kai sallah. To sai kuma sharuɗa na inganci, wanda su kuma guda bakwai ne. Shine malam ya ce wa amma shuruɗu sihhatiha fa sab'atun, amma sharuɗan ingancin sallah guda bakwai ne. Na farko ɗaharatul hadasi, tsarkin kari. Na biyu ɗaharatul khabasi, shine tsarkin daula. Za mu ji bambanci ko tsakanin tsarkin kari da tsarkin daula. To a taƙaice dai shi tsarkin kari shine abin da yake fitowa daga jikinka, kamar bawali, gayaɗi, hutu, wannan dukkan su ana kiransu kari. Shi kuma khabasi shine abin da yake samun jikinka ko ya sami tufafin jikinka. Misali a ce bawali ya daga jikinka, to wannan khabasi ne, sai ka wanke shi ko wani abu makamancin haka. Wasu iqbalul qibla, da kuma fuskanta alqibla, wannan sharadi ne shi ma a cikin sallah. Wa sutur al'aura, da suturci al'aura. Wa tarkul kalami, da barin zance. Wa tarkul af'al kasira, da kuma barin ayyuka wayanda suke masu yawa. Wallahu a'lamu, Allah ne masani. Eh, Allah ji kamar malamin sanda ya ce Allah ne masani. Eh, mu dai mun dan gutsar namu shikenan. Eh, to wato da aka ce sharɗin ingancin nan guda bakwai ne. Abu na farko ɗaharatul hadasi, tsarkin kai. Dalilinsa liƙauli ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ce wala junuban illa abiri sabilin hatta taktasilu. Wato mutum ya zama to mai janaba baya halatta izo bi ta masallaci in ba wucewa ya zo yi ba, an gane? Sannan sai mutum ya zo ya shiga masallaci hatta taktasilu, sai kun yi wanka. Wannan shine gaya ta cewa lokacin da kai wanka to ka samu tsarki kenan. Wali qaulihi ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ce wa in kuntum junuban faddaharu, idan kun zamanto masu janaba to ku yi tsarki. Ma'ana lallai idan mutum ya samu kansa cikin janaba to tsarki ya zama wajibi gare shi. Wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala da yake cewa wala taqrabuhunna hatta yadhurna fa idza tadahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Allah yana magana a haƙƙin mata, ya ce idan mace tana haila to a nisance ta a wannan lokacin, wato kar a kwanta da ita tunda ba ta da tsarki. Shine cewa la taqrabuhunna hatta yadhurna, kar ku kusance su sai sun yi tsarki. Fa idza tadahharna, idan sun yi tsarkin, fa'atuhunna min haythu amarakumullah, to ku zake musu ta inda Allah ya muku umarni. To wannan yana dina nuna cewa wato tsarkin kari wato nau'i nau'in sa ne, kamar yadda muka sani shi ma hadasin shi karin akwai babba akwai ƙarami ko. To duk nan wanda muke magana akan su yanzu muna magana ne akan manyan, tunda an yi magana janaba, an yi magana haila. To sai ƙanana kuma. Wali hadisi Abi Huraira, saboda hadisin sayyidina Abi Huraira marfu'an, wanda yake marfu'i, manzo Allah sallallahu ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah baya karɓar sallar ɗayan ku idza hadasa, in yi hadasi, hatta ya tawaddau, har sai ya alwala. Mutum idan ya samu kansa yayi hadasi, shi hadasi wani abu ne wanda yake ma'anawi. Abin da ya zama ma'anawi, za a ga mutum lami lafiya yayi alwala, gashi a jike, yanzu ya gama alwala, sai a ce kuma alwala ta kare. An gane? Yawwa, to wannan ma'anawi ne, wajibin sai tashi ya je, wato sifa ce hukumiya, sai ya sake wata alwala saboda wannan abin da ya faru, saboda yayi hutu ko wani abu makamancin haka. To wali hadisi a Ibn Umara, haka nan har ila yau saboda hadisin Abdullahi dan Umar marfu'an, shi ma marfu'i, annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa la tuqbalu salatun bi ghairi dahurin, ba a karɓar sallah sai an yi tsarki. In dai ba tsarki to ba sallah.
Wala sadaqatun min gulul, haka nan kuma Allah baya karɓar sadaka wadda aka yi ta daga dukiyar da aka yi gululi cikin ta. An gane ko? Shi me gululi ne? Shi gululi shine mutum ya ɗauki rabo kafin a bashi. Ba sata ce tsaba ba, amma ha'inci ne tsaba. An gane? Shine Allah yake cewa wa man yagalul ya ce ma galla yawmal qiyama. Wanda da yayi gululi to zai zo da abin da yayi gululi na ran alkiyama. Misali a ce yau kai jagora ne, an wakilta ka kan wata dukiya. Wata wannan dukiya ba taka ce kai kaɗai ba, taka ce da kai da wani da wani da wani, sai an haɗu za a raba. To kafin a haɗu sai ka ɗaƙe wani abu a ciki. An gane ko? To wannan abin da ka ɗauka gululi ne. Irin yadda lokacin da aka je yaƙi aka dawo, ganiman nan da za a raba, duk wanda ya ɗauki wani abu a cikin ganima kafin a raba, to gululi ne. An fahimta? To haka nan ma'aikatan gwamnati misali, ko wanda suke cikin wata ma'aikata, a ce wannan abin gashi duk na ma'aikata ne baki ɗaya, ko kuma duk na 'yan ƙasa ne baki ɗaya, kowa yana da haƙƙi a ciki, sai ka ɗauki wani abu kai ka fara sakan damtuwa da shi. An fahimta? To a wannan lokacin ka yi gululi, kuma wannan abin da ka yi gululin nan ran alƙiyama sai ka zo da shi. Shine man ya galula su magallan wal qiyama. Allah ka kiyaye mu. Wa liqaulihi ta'ala, to wannan kenan ko? Sadaka mun gama da daharatul hadas, sarkin kai, wa daharatul khabasi, da tsarkin Dauda. Shi tsarkin Dauda shine wanda muka yi magana yanzu. Ya samu tufafinka ko ya samu jikinka, wajibi ka wanke shi, ka wanke tufafin naka, ko kuma wajibi ka wanke jikin naka. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ce wasu ya baka faɗa hir, tufafinka ka tsarkake shi. Shi sa a nan wajen za mu ga zance mafi inganci, musamman wanda Shehu Tijjani ya rajjahar da shi a cikin Jawahirul Ma'ani akan maganar shin wato tsarkake najasa, an gane, sunna ne ko farilla. Kasa ko wannan ce akwai babi a cikin lawal ko inda ke cewa hal idalatun najasati an sauyi musallin walau tarafa imamihi ko tarafa hasirihi aw imamihi aw imamihi aw kaza sunnatun aw wajibatun wa illa a'adda zurain lil firari, ko khilafun ko tawilani. To wannan zantuka guda biyu da suke cikin Musa Halil, wanda malamai suka shahara shi baki ɗaya, cewa wasu malamai sun ce wajibi ne wanke nasa, wasu malamai sun ce sunna ne. To shi ya tafi akan cewa wajibi ne kai tsaye, ba wata magana. Me yasa? Saboda Allah ya ce wasiya baka fadahir, ka tsarkake tufafinka ya Rasulullahi. An gane? To wannan duk da zancen ya fuskanci manzon Allah, to amma a wanda ake nufi shine al'umma annabi. An gane? Saboda haka dole idan zaka wato tufafinka ya zama ya akwai najasa a jikinsa, wajibi a tsarkake shi sannan sallah ta yi. In mutum ya sallah da tufafi a jikinsa na najasa ya sani, sallarsa ba ce ba. An gane? Shi sa hatta da aka ce ana yin sallah da takalmi, ana ji? Daga cikin sharuɗin da aka faɗa, Allah ta kuna hamila najasatin, ko kada kai ka zama a cikin sallarka mai ɗaukar najasa. Yanzu kana cikin sallah, kana tsaye, kawai sai aka wurgo wato wani bawali ko kuma wani wato aka wurgo wani bawali ko a cikin leda ko wani abu makamancin haka, sai ka ji shi akan hularka ko akan rauninka, kuma ga ka a cikin masallaci, ga ka a cikin sallah. Yanzu ya za a yi? Malamin, ya za a yi a nan wajen? Sai ka karkace. To ai a wannan lokacin ka zama hamil da za su, shine matsalar da ake gudu. Karkata da za ka yi a wannan lokacin, ka zama hamilun najasa. Yanzu a wannan lokacin idan Allah ya sa an samu wani wanda yake ajanabi, ba sallah yake ba, ya zo ya cire hular daga kan limamin ko kan mutumin mai sallar, aka je aka yadda ita, to shikenan sallah ta yi. Amma ba haka ba, to akwai matsala. Saboda ba dama kai ruku'u yanzu, ba dama kai sujjada, saboda duk abin da kai na motsi ka zama hamilun najasa. Wannan ne isa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya zo yana yin sallah, ba kafirai sun ɗauko tumburkuma da waye sun sa masa a baya ba? Ai Annabi bai dago ba. Kwata kwata Annabi bai dago ba, sai da Nana Fadima, Allah ya kare da gare ta, ta zo ta ɗauke. Ko? Yawwa, ta gaggaya musu maganganun, in ji malamin man dan jimai, ta daddanna musu abubuwa tukunna, sannan sai aka ɗauke. An gane ko? To so da haka sannan to wannan daukewar kaga ba a yi motsi ba, an gane? Saboda kaka zamanto hamilun najasati. Idan takalminka, ana ji ko?
Sai ya zamanto ka zo ba ka yi sallah da takalmi a masallaci. Kana cikin yin sallan nan sai ka tuna ai takalmin nan akwai najasa a jikinsa ko a ƙasa ko a sama. Yanzu ya za ka yi? Eh? Malaminu,
Wani masallacin tukunna ne?
ina ruwanka ko ma ina ne tunda ba sallah ake yi ba? Ya za ka yi?
Ka zame kafar.
Yawwa, to da shi ne sai ka yadda za ka yi ka zame kafa ka kada kafa ta daga takalmin. In ta daga to ka zama hamilu najasati. An gane ko? Sallah ta ɓaci kaulan wahidan a wannan lokacin. Amma in ka zare kafarka takalmin bai motsi ba, shikenan kada ranka da han. Allah ya sa mu dace. To wannan daharatul khabas kenan. Tsarkin ita hatta yawan sai haƙuri kuma. Ai da ma na magana fada ne ko? Yawwa, ba malam ya ce wai akwai sau ciki. To sau ciki ai kai ga wannan sai haƙuri kuma. Sallah sai da haƙuri ita. Allah ya sa mu dace. To a wato liqaulihi ta'ala wasu ya kwaci makaranta. Wala hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Dan hadisin Abdullahi dan Abbas Allah ya kare da gare su. Rafa'ahu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma ya daga shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ammatu azabul qabri min al-bawli. Mafi yawan azabar kabari daga bawli ne. Fatanazzahu min al-bawli, saboda ku wato ku tsarkaku ga barin bawli. Kusan yadda duk za a yi a samu tsarki, an samu wato saltu da naturu kuma amma haffa ko misalcin wani tayin haffa kamar yadda mai lawali ya faɗa. A yi shi kaka zo ka cutar da kanka, a'a ka yi shi mai sauƙi, to shikenan ya zama ka tabbatar ka baulinka ya gama, ka tabbatar an gama, to shikenan. Saboda in ba haka ba azabar kabari tana nan. Domin duk mutumin da ya sallah ba alwala ba sallah yi ba, duk mutumin da ya alwala ba tsarki ba alwala yi ba. To wala hadisi Aisha, dan hadisin na Aisha Allah ya kare da gare ta, fi Fatima binta Abi Hubaysh, a cikin sha'anin na Fatima ya Abi binta Abi Hubaysh, fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita, wa iza adbarat, idan wannan halin ta ba da baya, fagsili an kiddama summa salli, ki wanke jinin sannan ki sallah. Kaga nan wajen ina mahallin daharatul khabas a wurin? Ina mahallin?
Kaga su yankin.
Yawwa, kaga ai gama haila wannan daharatul hadis ne ko? Yawwa, nan kuma wato fagsili an kiddama, ki wanke wannan jinin, shi muke magana yanzu da ma shine daharatul khabas. Yawwa, sun masalli sannan ki sallah. Wala hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, dan hadisin Abi Huraira Allah ya kare da gare shi, kala ya ce qama arabiyun, wani balaraban kawai ya tashi, fa bala fil masjidi, ya bauje a cikin masallaci, fatanawalahu nasu, sai mutane kowa ya haushi da magana, cha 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 cha, wannan ya ta magana, ya zaka zo masallaci ka kama boli a cikin masallaci? Fa qala lahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sun ke cewa da su, da uhu ku ƙyale shi, wa hariqu ala bawlihi sijillan min ma'in, ku zuba akan bawlin nasa a ɗebo wa sake na ruwa a zuba, au zanubu min ma'in, ko kuma a ɗebo guga na ruwa a zuba a ciki. Fa inna ma manzon Allah ce haƙiƙa bu'istum, an aiko ku muyassirina, masu sauƙaƙawa, walam tub'asu mu'athirin, ba a turo ku masu matsantawa mutane ba. Saboda haka abin da ake buƙata a kullum a cikin addini shine yalwa, an gane? Yawwa, ba tsanantawa ba, kullum matsi, kullum matsi, in ka sha fara ka zama kaza, in ka sha kaza ka yi kaza, in ka ci naman kaza ka yi, a'a a sassauta, ko ba haka ba? Eh, ta wani ya cewa kulu sharabu hani'a, ku ci ku sha ku yi hani'a. Na to dama ita hani'a ɗin nan. Allah kyauta. Yana da kyau dai komai a dinga karɓa daga wajen magabata kafin a dinga faɗarsa kai tsaye ba tare da an san me yake akwai ba. Allah ya samu dace. Wa fil mudawwana, ya bo a cikin mudawwana, qala malikun, imami ya faɗa, fi thawbi, a cikin tufafi, ya kunu fihi najis, wanda ya zama to akwai najis a cikin sa. Qala ya ce la yudahiru shay'un illa al-ma, ba abin da zai tsarkake sai ruwa. Inda aka ce ga tufafi ga nasa a cikin sa, to lalle sai a nemo ruwa a wanki. Shi ba da maka ce bari kai wa tufafin taimama ko? Yawwa, ruwa zaka nemo lalle ka wanki. Wa qala manzo, wato Maliku ya faɗa fi sauba, a cikin tufafi, yusibuhul bawlu, wanda bauli ya samu tufafin, aw lihtilam, ko kuwa mafarki ya same shi, fa yukhdi mawdi'uhu wa la ya'rifuhu, sai ya kuskure wa bugiran, bai san menene ya same shi ba. Qala Imam ya ce ya gasuluhu kulluhu, ya wanke shi baki ɗaya. Kaji magana mai alari ko? Yawwa, fa inal tabasat gusula Sabu kullu ko? Qultu lahu, sai nace da shi, fa in Arafa tilkan nahiya, in kuma ya san a iya inda bawulin yake fa? Qala, sai imami ya ce ya gasulu tilkan nahiyata anhu, iya wannan gurin, tunda ya san gurin, to ya wanke iya wannan gurin daga gare shi. To wannan shine daharatul khabasi, kuma dalilin ta kenan da muka zama an kawo a cikin wannan littafi. Wasu qibal alqibla, da fuskanta alqibla. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ya rasulullahi, wato ka juyar da zatinka, fuskarka, ka duba zuwa ga shatr al-masjid al-haram, wato ɓangaren da yake kallon, wato da yake a masjid al-haram, masallaci mai alfarma na Makka. Wa haisu ma kuntum, amma duk inda kuke, fa wallu wujuhakum shatrahu, ku juyo da fuskar ku zuwa wannan ɓangare. Shi sa a wajen kallon alƙibla, ana ji ko, kamar yadda za mu ƙara faɗaɗawa nan gaba, ita alƙibla abin da ake so, wato hukuncinta, ana ji ko, hukuncinta wato guda uku ne. Akwai wanda ga shi ga Ka'aba, to wannan bai da wani uzuri sai kallon ainul qibla, yawwa, zahirin alƙibla. Wanda kuma yake shi ina Makka, an fahimta, yana Makka, to shi kuma baya abin da aka wajabta masa kalla, tunda baya kallon Ka'aba amma yana cikin garin Makka, to abin da aka wajabta masa kalla shine ya kalli masallacin Makka kai tsaye. An gane? Duk inda yake kawai ya kallo inda masallacin yake yi sallah. Mu kuma da muke nesa, abin da ya zama wajibi gare mu, jiha kawai za mu kalla, jihar gabas. An gane ko? Saboda mu gane karatun da kyau, ita shari'a ba ta kuntata al'amura. Yanda ana kuntata a ce a lalle sai ka kalli ainul qibla ko sai ka kalli ainul masjidil haram kana nesa, to abin zai mana wahala. An gane? Da yanzu misali, duk wanda ya je Maka ya san shi kansa haramin Makkan baki ɗaya girmansa, ana ji ko, ba zai kai daga wato ba zai kai daga kurnar Rijiyar Lemu zuwa Na'iba ba. Ko zai kai? Ai ba zai kai ba ko? To amma yanzu mu da dan kurnar Rijiyar Lemu da dan Na'ibawa, ina shi kalla? Kawai yana kallon alƙibla ne, yana kallon gabas. An fahimta? Saboda me? Saboda haka shari'a ta baka sauƙi cewa idan kana nesa kawai kalli jihar. Yanzu da an ce gabas, to an san ina ne gabas, to kawai gabas za ka kalla kai sallah ka, shikenan magana ta wuce. Allah ya sa mu dace. To istiqbal al-qibla kenan. Wala hadisi Abi Huraira, dan hadisin Abi Huraira, Allah ya kare da gare shi, fi qaul Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin faɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lil musii salatuhu, ga wanda yake musii salati ɗin nan, wanda yake munan sallah. An gane hadisin ko? Annabi ya ce idza qumta ila salati, idan ka tashi zuwa sallah, fa asbigil wudu'a, ka cika alwala, summa staqbil alqiblata, sannan ka kalla alqibla, fakabbir, kai kabbar. Ashe kallon alqibla yana daga cikin sharuɗa a cikin sallah. To wa satur al'aura, da sitirce al'aura. Dama wayannan malam ba sai ya tsawaita maka bayani ba, saboda tun adali ya sanar, an sanar da kai al'auran namiji daga ina ne zuwa ina ne ko? Daga cibiya zuwa gwiwoyi. Ita kuma wal mar'atu kulluha aura ma adal wajaha wal kafayn ko? Yawa, to wannan kenan. To liqaulihi ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjid, ku riƙi zinatakum, ma'ana suturarku. An gane? A kowane gurin inda za ku yi sallah, duk kafin ku yi sallah idan kun cika al'aurar ku ta ce, kun tabbatar da cewa tufafin ku ya shiga jikinku, kun rufe al'aura baki ɗaya. Shine abin da ake nufi. Wala hadisi Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin na Aisha Allah ya kare da gare ta, kala take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu yana cewa la tuqbalu salatul haid, ba a karɓar sallar mai haila illa bi khimarin, sai da murfin kai. Ko khimar fa ba himar ba. Yawa, kaka je kai tamam dan jami'a ba mu labari wani wai an ba ana cewa me risala ya karantawa, aka ce wa khimarin ta taqannau bihi, ya ce da jaki da za ta rataya a bayan ta sallar shi. Kaji kai an ce khimar, shi kuma mutumin ya fasara da himar. To shi me ga sai ce ah alga wata ma himar jaki, sai ta kai baka san matan sabai ƙarfi ne da su ba. Wato sai a ƙara bankawa ciki, wai matan sabai ƙarfi ne. To me dan kawai suna da ƙarfi sai a ɗauko kuma wani ba a ce ai ba ai. Allah ka kyauta.
Da zo da haka ala halin dai mu gane himar shine jaki, amma khimar wato murfin kai, in ji man dan tsoma da Allah ya masa rama, haka yake cewa murfin kai. Ma'anar murfin kai shine mayafi da ake cewa abin da za a lallabe kai, abin da mata suke sa su lallabe kansu da shi baki ɗaya. Allah ya samu dace. To wa tarkul kalam, haka nan da barin zance, ba a yin zance a sallah. Da kauli ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye absa salloli, was salatul wusta, da kuma sallan nan ta tsakiya ko sallan nan zababbiya. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya wato ku dinga tsayuwa kuna yin alqunuti lillahi ga Allah. A wata fassara kuma suka ce ma'anar ta sakiti na ku shiru, kuna masu yin shiru a cikin sallah. Madonar fassara ce cikin Sahih Bukhari, an gane? To ita wannan salatul wusta din wace ce ma? La'asar ce? To ai kai malam Hashim ka ce sun ci, kai wanne kace? Au an ce la'asar? Kai kuma me kace? Kai ma la'asar kace? Gaskiya ne. Malam Kabiru ba? Yawwa malam Kabiru, kai ne ba maliki dan wana. Ai mu muna nan asuba ce, amma ina ai maganar la'asar.
An sassaɓa dama An sassaɓa dama kai, amma an fi rinjayar da asuba.
Eh? Eh, mu malika dama ai mun furin jayar da asuba. Shine daidai kuma hanbalancinsa da shafi'ancinsa. Yanzu gashi yana cewa la'asar ce. Ko da yake yana da hujja tun daga nasi ko? Eh, mana una min salatul salatul asr ko? Yawwa, da kuma ga hadisin da yake cikin Muwatta na hadisin rubutun nan na Nana Aisha ko? Da yasa ta sa aka rubuta, mai rubuta mata musafi cewa idan ka zo wannan aya ka gaya mu. Da aka zo aya kuwa sai ta ce masa to rubuta abin da na gaya ma, hafizu ala salawati was salatul wusta was salatul asri ko kuma lillahi qanitina. To mu kuma a nan mun san muka ce to ko da ma wannan aya ce ta Qur'ani, ana ji? A sa ma aya ce. To ai ayar, ana ji? Ayar ta hutar da mu, domin din daga adafi yana bayyana mugayara ne, abin baya ba shine gaba ba. An kace Zaidu da Amr sun zo, ba za ka ce mana kuma Zaidu da Amr ɗaya ba ne ba. Zaidu daban, Amr daban. Da aka ce hafizu ala salawati wa salatul wusta wa salatul asri, sai mu gane salatul wusta daban, salatul asr daban. An fahimta? A bisa wannan kenan. Bare kuma dama muka duba Qur'anin ba za mu ga wannan ayar ba. An gane? Yawwa, ita kuma maganar cewa salatul wusta ɗin nan ita ce salatul subhi, ana ji? Zancenta ya fi ƙarfi, duk da wancan hadisin ya zo a wani nassi gashi a cikin Sahih Muslim, an gane? To amma zancen wannan subu din ya fi ƙarfi saboda akwai dalilai. Na farko dai, ita sallar asuba ita ce sallar da har yau ake kokawa da wasu akanta. Ba mafi nauyin sallah akan munafukai, ana ji ko? Irin wannan sallar, saboda sai lokacin da kana bacci yayi daɗi kaza kaza da sauransu. Sana ila yau idan ka zo za ka ga tunda an ce salatul wusta sallar tsakiya misali, to ai za mu ga azhar da la'asar ana haɗa su a cikin jami'i, magariba da isha ana haɗa su a jami'i, amma ba mu taɓa jin an ɗauko asuba an haɗa ta da wata an yi jami'i ba. Kaga ta zamanto wasu ɗaki ne. An fahimta? To saboda haka dalilai da yawa da suka tabbatar da suka rinjayar da cewa wasu ɗaɗin nan ita sallah asubahi. Allah ka samu dace. Kuma ita ce sallah mai wahala dama ko? Shi yasa kullum ake ta magana akan ta.
Ba yawa sai wahala.
Eh, ba yawa sai wahala. Gashi da ka bi ce, amma za ga sai an yi da gaske. Eh, Allah ka samu dace. To saboda haka wannan kenan. Wa ma'anahu sakitina, ma'anar wannan qanitinan nan shine sakitina. Li hadisi Zaid ibn Arqam, saboda hadisin Zaid ibn Arqam annahu qala cewa shi ya ce in kunna natakallamu fi salati ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam. In sha'anin da lamarin kunna natakallamu, mun ga zance muna zance fi salati a cikin sallah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yukallimu ahaduna sahibahu, ɗayan mu yana zance da abokinsa bi hajatihi da bukatarsa. Kawai ana sallah sai ka dinga hira. Eh, ni ko dazu ya ake ciki ne, abu kaza ya faru. Eh, ta to bar, amma magana sirri ce, bari sai mun yi da sallah. A hatta nazalat, har sai da wannan aya ta sauka, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Sai ce fa umirna bis sukuti, a wata ruwaya wa nuhina anil kalami. Sai aka umarce mu bis sukuti da cewa mai shiru. An gane? To saboda haka daga wannan lokacin zance babu shi. Shi yasa daga sharadin sallah ba magana. Ai an kazo sallah tambaya kake yi, raka nawa aka yi?
A gaya ma ko kuma a ɗaga maka hannu, an yi huɗu, an yi biyu, an yi wani abu makamancin haka. Amma daga baya aka zai. Wa fil mudawwana, ya zo ma a cikin wata ruwaya cikin Sahih Bukhari ko wata rana manzo Allah sallama ya aiki sayyidina Anas dan Malik, ya tafi ya je ya ji saƙon. To a kaida idan ya dawo zance ke da annabi, annabi ya sallah sai ba shi amsa. To Anas ya ga ya annabi magana, annabi ya yi shiru, sai ce to yau kuma laifi ne annabi, na ga zai ba mu taba haka da shi ba. To bayan aiki da sallah manzo Allah ya kira Anas ya ce Anas, ka san Allah yana farar da abin da ya so a cikin al'amuransa. Wannan yana a cikin Kitabul Tauhid cikin Sahih Bukhari. Yace ka san Allah yana farar da abin da ya so, yanzu Allah ya farar da an daina magana a cikin sallah. Eh, to sai ya gano cewa ba laifi ba wannan lokacin. To wa fil mudawwana, ya zo a cikin mudawwana, qala ibn al-Qasim, Abdurrahman dan Qasim ya ce wa ara man nafakha muta'ammidan, ina ganin wanda yayi busa, wanda ya busa kamar ka bushe guri, wannan mun sha ba dama, wanda ya bushe sallah ya bushe sallarsa ko? To wanda ya bushe guri muta'ammidan da gangan, au jahilan, ko a'a jahilci ne isa bai je makaranta yayi karatu ba. Kaga a nan wajen za mu gane dama akwai masail wanda jahilci baya fa'ida. Ba za a ce wai saboda jahili ne kai ba za a yi maka abuwa ba, a'a duk hukunci ɗaya ne. Me yasa baka je makaranta ka koya ba? To wannan da gangan au jahilan ko jahili, an yu'ida salatahu, sai ya mai da sallarsa. An gane? Bi manzilati man takallama muta'ammida, matsayin sa ɗaya da wanda ya zance da gangan. Fa in kana nasiyan, amma idan mantuwa ne, sajada sajada tai sahwi, sai sujada sujada kanuwa. Wannan cikin mudawwana. Allah ya sa mu dace. To mun gama da watarkul a wasutar aura ko? To sai watarkul kalam shi ma mun gama da shi. Sai watarkul af'al al-kasira, da barin ayyuka mayawaita. Barin ayyuka mayawaita ma'ana shi ma shar'i ne a cikin sallah. To sai aka ce wa haza bi khilafil af'al qalila, wannan saɓani da ayyuka kaɗan allati la takhillu biha yadda salati, wanda ba za ta wofantar da kamannin sallah ba. Yawwa, idan kana cikin sallah sai aka kai dan abin da bai taka kara karya ba, wannan babu komai. Amma ka ɗauko wannan ka mai da shi nan, ka sake ɗauko shi daga nan ka mai da shi can, ka sake wane ne nan, ka ta wannan ba sallah kake ba a karam kallah.
Akan wakalla ana ɗan ƙara mana haske.
Eh.
Ɗauko waya kira mutum ya duba ya ga waye ya mai da ita silent ko mai da ita aljihu.
Eh. Duk a cikin sallar.
Eh, na'am.
Wa iyazu billahi. Ana sallah ana cire waya ana waye. To ina laifin ka kashe ta kawai a lokacin ko? Ma'ana larura ta kama. Da kana kashe waya kafin ka shiga sallah, sai ka manta yau, sai ka shiga sallah a haka. To ana cikin sallah sai kir kawai danna ta kashe. Amma sai ka buɗe ka ga waye. A wata sallah ala gaba ta malam. Sallah da kake tsakaninka da Allah, tsakaninka kana ita ce ta maganar khashi'ai, sallar khashi'ai. Ina fa farriq albaka min ad-dunya wa ma fiha. Washta girbi muraqabati maulaka, ina yake a nan wajen? To Allah ka kiyaye mu. Saboda haka lalle mutum ya san a gaban waye shi. Eh.
Nan ma ya hau layin a malin kasira ba.
Ya shiga amal kasira. In dai za a yebo wayannan abubuwan a dinga yi, to ya zama ya tashi ga al'amal qalila, ya kuma af'al kasira, wanda kuma kaga shar'i ne na ingancin sallah. Yawwa, yayin da aka yi haka, ashe sallah bata inganta ba kenan. Allah ka kiyaye mu. To ina dalilin wannan? Sai aka ce hadisi Abi Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ya yusalli. Manzo Allah sallallahu ya kasance yana sallah wa huwa hamilun Umamata binti Zainaba binti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗauke da wato Umamatu yar Zainabu yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jikar shugaban halitta mai suna Umama. Wal Abil As ibn Rabi'ata bin Abd Shams, kuma yar Abul As dan Rabi'a dan Abd Shams. Fa iza sajada, idan annabi zai sujada wada'a sai ya ajiye ta. Wa iza qama, in zai tashi hamalha sai ya ɗauke ta. To a nan wajen shi aikin nan waya yake ne, mai yawa ne ko kaɗan ne? Eh? Au da yawa ko? Tun daga ajiyewa ga ɗauka ga ajiyewa yawa. To a nan wajen wannan ne sa malamai suka yi ta saɓani ya hukuncin wannan sallah yake. An fahimta? To gashi nan a gurguji. Wa qala al-qadi Iyad, al-qali Iyad ya faɗa a cikin Ikmal Mu'lim, ya ce ikhtalafat ar-ruwayatu an Malik, ruwayoyi sun saba ga Imamu na Maliku fi ta'wilihi, a cikin tawilin ya wannan hadisi na Umamatu ya Zainabu, Allah ya kare da gare ta. Farawa anhu Ibn al-Qasim, Sai dan Qasim ya rawaito ma zakarahu, abin da ya ambata, min annahu fi nafila, cewa a nafila aka yi wannan abu. Kaga ita nafila abubuwa suna sauƙi akan farilla game da nafila. Eh, wannan ai ruwaya ɗaya kenan. Ai akwai ɗaya magana ma da tafi wannan ƙarfi. An fahimta? Warawa anhu Ashhab, malam Ashhab kuma ya rawaito, wa ibn Nafi' da malam din Nafi'u, anna haza lidarura, cewa wannan abin larura ne. An gane? Wa idza lam yajid man yakfi, in bai samu wanda zai isan masa wannan ba. An gane? Yawa, amma li hubbul waladi fala, amma dan kawai kana son da ka ɗauki da a haka, wannan bai halatta ba. Yawa, fa zahiru haza, zahirin wannan ruwaya ta malam Ashhabu da shi dan Nafi'u, ana ji ko? Ijazatuhu fil faridati wan nafila. Tunda larura ne, ashe hakan ya halatta a farilla da nafila, a babin larura kenan ko? To, warawa anhu at-Tinnisi, amma Imam at-Tinnisi, malamin Imam al-Bukhari, wanda ya rawaito wanda Bukhari ke yawan ruwaya a gurinsa, shi kuma ɗalibin Imam Maliku ne. Mafi yawan ruwayar Tinnisi daga Imam na Maliku za mu ji ta cikin Muwatta Malik. To annal hadisa mansukhun, malam Tinnisi ce ai wannan hadisin ma mansuhi ne, an shafe hukuncinsa. An gane? Wa qad yuqalu ala haza, a bisa wannan sai a ce anna salatahu, cewa sallar da ibiha da ita na Umama, kana fi tanaffulihi qabla salati al-faridati bihim, yayi haka ne a nafilarsa tun gaban ya sallar farilla da su. An gane? Wa qad qila, wasu malaman sun ce haza khususun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan khususiyar manzon Allah ce. Dan kan wani sai zai ɗauka shi ma kazan mutanen nan tsau za a samu a ce aka ato da yan yara masallaci za a gwada sunna, ko ba haka ake yi ba? To saboda haka wannan khususiyar manzon Allah ce. Iz la yu'manu min at-tifli al-bawl, don ba za a amince yaron zai iya bauli ba. An gane? Wa gairu zalika min hamili, da wannan da wajen wanda ya ɗauke shi. Saboda haka faqad yu'samu annabi sallallahu alaihi wasallam minhu, ai za a iya kiyaye manzon Allah daga barin wannan baki ɗaya. Wa yu'lamu salamatuhu min zalika, sana sanar da shi cewa zai kuɓuta daga barin wannan muddata habsihi, wato mudda tsare shi. Wa qad qala Abu Umar ibn Abdul Barr, ya faɗa ya ce wato me ya ce, la'alla hadha an-nasu ko ta yi wannan shafewa ce bi tahrimul amali, da haramta aiki, wal ishtigal fi salati, da shagalta a cikin sallah, bi gairi da wani sallas. Wa huwa nahum mimma ruwiya an Malik, yana daga cikin katarin abin da aka rawaito daga Imam na Malik. To saboda haka ala halin da sai mu gane cewa wato ɗaukan wato ita Umama ɗin nan a ɗauke shi a mahallin mansuhi ne, shike wato a halin cewa wato khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan magana ta wuce. Kai tunda an ce maka ka bar kaza, ka bar kaza, da duk abin da zai shagaltar da kai game da ranka, to sai ka bar shi. An fahimta? Yawwa. Kuma za mu gane ita shari'a tana zuwa da al'amura da yawa. Yanzu misali ka auna, ba kai namiji ba, mace ce ka bata da ɗanta a gida ita kaɗai, ɗan ya ƙi bacci, za ta sallah, har ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta sa shi ya sallah ya bacci, bai ba. An gane? Sannan kuma ta ya ƙi rabuwa da ita misali, sannan kuma ga gidan ba kowa sai ita kaɗai, sannan ga lokacin sallah yana neman ƙurewa. To kaga idan an sami irin wannan, tunda ma'abota da ruwa sun halatta haka bisa wannan, to kaga wannan babu yadda za a yi kenan. Ina fatan gani. To Allah ya samu dace. Wali hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu ma, kuma dan hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare su, kala ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Quba, manzo Allah sallallahu ya fita zuwa garin Quba, yusalli fi, zai salla a cikin garin Quba. Kala sai ya ce faja'atul ansaru, sai mutanen Madina suka zo masa, fa sallamu alaihi, suka yi masa sallama, wa huwa yusalli, yana sallah. Kala sai ya ce fa qultu li Bilal, sai ce da sayyidina Bilal, kaifa ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaruddu alaihim? Sai ce ya kaga manzon Allah yana musu raddin sallaman nan? An gane? A hina kanu yusallimuna alaihi wa yusalli, a lokacin da suke masa sallama shi kuma yana sallah. Qala sai ce a yaqulu hakaza, sai ce haka annabi yake wa basa da kafaihi kafau, yana shimfiɗa hannunsa, ma'ana ya sallah sai ya musu haka. Wato wannan kaga amalul qalil ne bi la yakhillu bi hayati salati. Wa fil Mudawwana, ya zo a cikin Mudawwana, qultu, na faɗa in ji malam Sahnun, ya ce hal kana Malikun ya karau isharata fi salati? Shin Maliku yana karanta yin sallah, wato ishara a cikin sallah, ila rajuli bi ba'd hawaiji, ishara zuwa ga mutum da shashin bukatunsa?
Qala, sai ce ma alimtu annahu karihahu, ni ban san Imam Malik ya karanta wannan ba. Walastu ara ba'asan idza kana khafifan, ina ganin ba wani wato ba laifi inda ya zama to abin mai sauƙi ne. Qala, sai ce wa qad kana Malikun, Imamu na Maliku ya kasance la yara bihi ba'asan, baya ganin laifi da wannan. An yarudda ar-rajul ila ar-rajul jawaban, wato mutum ya mai da jawabi zuwa ga mutum bil isharati, da ishara. An gane? Eh, ojanci ne aka zo ana tambaya, ana son za a tambaye ka wani abu, ya yi abu kaza, kai kuma sallah kake yi, ka yi musu ishara, ma'ana ko yana ciki. Yawwa, kai dai abin da ba a yarda da shi ba, ka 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 kai abin da zai bayu zuwa ga ikhlali ga abin da kake na sallah. An gane? Yawwa. Amma yanzu misali ko karatun Qur'ani kake yi, kana cikin sallah kana karatun Qur'ani, sai wani ya zo ya kwankwasa ƙofa ya sallama, salamu alaikum. An gane? Yawwa, kai kuma saboda kaɗan bashi amsa sai ka ce udkhuluha bi salam. Kaga wannan ai kai abin da yake makaruhi. Amma idan da karatu kana cikin karatunka ne sai ka biyo ayar sai ka zo, to wannan ba matsala a cikin ta. An gane? Yawwa, sai sun fa ma duk wannan an hana shi. Yawwa.
Can ita udkhuluha bi salam ba ta kare sallah.
Eh, bata karya ba. Ai a cikin karatu kake. Yawwa, a'a, ba fanna nufin wai kai ruku'u ka faɗa ba. Kana cikin sallah, ai gwara mana sai a ce na ce. Ba haka ba, kana cikin sallar kana karatu sai kawai abin ya zo sai ka faɗa haka. Yawwa, yanzu misali ai akwai wanda zai iya ishara almufahama irin wannan. Ka zo kana cikin sallah ana kwankwasa ƙofa, ana kwankwasawa, salamu alaikum, salamu alaikum. To kuma yana tambaya na shigo, kawai kai kuma ka ce garin magduba alaihim wala dawalin, sai ka ce udkhulu bi salam. Wala ka ba wani abu, sallah ta yi.
Hada amini na.
Eh, ba a to zo ka mu gane dai wannan abin da ake nufi a ciki, kai ya zama wannan shine jawaban bil ishara. Qala ce fa zalika wa hadha sawa, da wannan da wancan duk ɗaya ne, wannan ba matsala a cikin sa. To Allah ya sa mu dace. To ina ga kafin mu rufe karatu yau, in Allah ya kai mu gashi satin nan zai mun kusa shiga, yaushe ne nisfu Shaban din ne? A jibi jibi? To kafin namu gobe za mu rufe ma kenan ko? Tunda ana samun sati biyu kafin sallah, ai kafin a fara azumi ko? Lalle gobe za mu rufe karatun mu wadda kenan. Ko a bari a ƙara zuwa sati mai zuwa? Malami na ai nake so. Eh. Ni na san bai amince ba, ko ba gane ba. To shi kenan ba matsala, Allah ya kai mu. Akwai ƴan uwa suna ta kira, suna ta jajantawa kan abin da ya faru ɗin nan. To saboda haka ƴan uwa da yawa da masu addu'o'i da sauransu muna godiya, Allah saka da alkhairi, kuma fatan da ake ce na alkhairi Allah ya tabbatar. Ƴan uwa da yawa suna ta addu'a kuma Allah ya saka da alkhairi. Akwai abubuwan da nake son dan ja hankali a kansu ƴan uwa, musamman yanayin da muka samu kai a cikinsa, wanda mun fara bayani satin da ya wuce kan yanayin da al'umma take ciki. Kowa ya sani ana cikin matsi, ga yadda al'amura suka taɓarɓare, ga abubuwa sun yi tsada da sauransu. To ba shakka akwai, kuma mu da yawa mun saba da abu ya faru sai shugabanni ne ko? Saboda su muna ganin su ne on top, su ne biye da himul amru ko? Lamarin dinin hannunsu. To ba shakka akwai abin da dole su za a tuhuma, ba shakka. Amma kuma akwai wani abin da mu muke janyo kanmu da kanmu. Eh, mu muke janyo kanmu da kanmu. Yanzu kwanan nake kafin tafiyan nan nake jin ana cewa ai mai ya kai ₦700 da wani abu a garin Kano. Ko ba gaskiya ba ne? Ba gaskiya ba ne. To ya kamata mu dinga nemo alkhairi ba sharri ba. Eh, mu dinga nemo alkhairi ba sharri, amma babu shakka akwai abubuwan da ya kamata mu kalle su da kyau. Wasu al'amuran mu ne muke cutar da kanmu da kanmu, muke zaluntar kanmu. To kaga a duk lokacin da shi jagora ya zama wajibi, domin dama wannan abu ne sananne, manzo Allah sallallahu yana faɗa cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa da aka bashi shugabanci to mai kiwo ne, kuma sai an tambaye shi kan abin da aka bashi wannan kiwon. Sannan kuma ina so in tuna wa shugabanni su sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tuni ya riga ya yi addu'a, ya ce ya Ubangiji man waliya min amri ha ummati shay'an, duk wanda ya jibinci wani lamarin al'ummata ya tsananta musu, Allah kai ma tsananta masa. Duk wanda ya jibinci lamari na al'ummata ya sauƙaƙa musu, Allah kai ma sauƙaƙa masa. To saboda haka yan uwa mu sani al'amara makamanta irin wannan suna faruwa, Wani lokacin mu akan kanmu muke zalunta kanmu. Yanzu akwai abin takaici, abin mamaki. In ka zo labarin, wala sai kai mamakin anya ko musulmai sa gwada irin wannan al'amarin. Yanzu ta nake dalar nan ita ake magana, dala na tashi, dala na tashi ko? Amma yanzu ka ji an ce wai mutum ne ɗan kasuwa zai je isa kuɗinsa, kasuwancinsa, misali dabbobi ke sayarwa ko kasuwancinsa a abinci, kayan abinci ke sayarwa, wai sai je ɗauki kuɗinsa, maƙudan kuɗi, sai je sai dala da su, sai je ya ajiye, yana jiran dala ta ƙara kuɗi ya fito ya zo ya sai da ita ya samu riba. Wani wata irin al'umma muke cikin ta ne jama'a? Abin takeici da abin ƙara ban haushi da tashin hankali, wai a samu wai gwamna daga cikin gwamnoni a ɗauki giran a bashi na garinsa, wai ya ɗauki biliyan kaza a cikin kuɗin sai je sai dala wai aji. Abin takeici, yanzu wannan wace irin al'umma muke cikin ta? Ka zo ka samu talaka ka nema su zaɓe ka, kuma sun zaɓe ka, amma wai da kuɗinsu za ka je kuma ka ɗauki abin da ka zo ka gallaza musu. Allah ya ƙyale ka. To irin waɗannan al'amuran ya kamata mutane su tsoron Allah. Wallahi kowa ya san almutakiru mal'un, duk mai itikari la'ananne ne, wannan nassi ne na manzon Allah. To itikarin nan ai dama ana magana itikarin abin da zai cutar da musulmai, amma yanzu ka je ka yi itikarin abin da ba ruwan musulmai da shi, ba ruwan mutane da shi, wannan ina ruwan da kai? Ina fatan gane. Amma ka je ka yi itikarin abin da ka san zai cuci al'umma, abinci ne, abin rayuwa. Yanzu misali an ce kaza ya karu, kaza ya karu, ana cewa dala ce, dala ce, dala ce. To dalan nan sai ka je ka tunda ita ce ƙarshen abin ko tashin ta ita shi komai, sai ka je ka siye ta dan ka cutar da al'umma. Ai duk wani itikari ya shiga cikin ta, duk wani itikari ya shiga cikin ta. Wata musifa duk da ka nemo wallahi tana cikin wannan al'amarin. Abin takaici da abin mamaki, yanzu wannan musifin da ake fama da su, wato wala tanqutul mikyana wal mizana da Allah yake taba da labari akan sa, baka zo aka halakar da al'umma baki ɗaya. Saboda me? An sami wato tauyewa, an samu cutarwa a cikin al'umma. To yau kuma gashi wai yau a ɗauko a cuci mutane kan wannan, a ɗauko a cuci mutane kan wannan, an ɗauki dala an je an ɓoye kawai don a samu a cutar da al'umma. To muna roƙon Allah, duk irin wayannan mutane wanda ba aikin su ba ne ba, wanda suka yi da niyya baka, Allah ka sa sai sun tara dalas, Allah ka ruguzo da ita gaba ɗayanta albarkacin annabi Muhammadu. Allah ka ruguzo da ita gaba ɗaya a ta koma ma ƙasa da naira. Wa ma zalika Allah bi azizin. Eh, wannan bai fi ƙarfin Allah ba. Dama kuma can ai dalar naira ba ta fi dalar ba, ba daga baya ne aka zo aka kakaba mana al'amara ba. To muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki. Duk waɗanda suke da mummunan ƙuduri akan al'ummar annabi, a ce ba za su sha jini ba sai jinin al'umma annabi, to Allah kai mana maganin su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka akwai wannan ƙasa ta tana buƙatar addu'a ƙwarai da gaske, saboda yadda aka taso za mu ji kowa mabambantan maganganu ana ta yi. Eh, an ta taso da zantuka kala kala, amma babu shakka akwai babban ƙalubalen da ya shafi al'umma baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki da taimakonsa. Allah ya kawo mana ɗauki da taimakonsa. To wannan ɓangare ɗaya kenan. Bangare na biyu na magana da nake son na yi shine magana ta haɗin kai tsakanin musulmai. Babu shakka ba abin da musulmi suke buƙata a yau irin neman haɗin kai. Shi sa Allah ya saka wa Dr. Ahmad Gumi. Malam Dr. Ahmad Gumi muna da saɓani da shi da yawa, kowa ya sani, domin shi ɗan izala ne, mu ƴan ɗariƙa ne, an fahimta? Amma har yau mu a gurinmu musulmi ne shi, ina fatan gani. Zantukansa wanda yake cewa ya kamata a haɗa kai, ba abin da zai ci ƙwace mu a ƙasar nan irin haɗin kai. Wato kada mu damu da cewa wani kaza wani kaza, a mu yi ƙoƙari mu haɗu musulmai, musulmai zamanto mun haɗu tsuntsiya wajen ke, wato wa ta sami bi hablillahi jami'an da Allah yake faɗa. A yi iya bakin kwari a haɗu, wani yana kaza, wani yana kaza, wannan tsakaninku, amma dai ɗan uwana ne, ina jin sa a jikina cewa ɗan uwana ne, yana da fahimta saɓanin tawa. Wannan dama an yi tsakanin Maliku da Shafi da Ahmad Hanbal da Abu Hanifa, an yi kai tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar, an yi tsakanin wato Abdullahi bin Umar da Abu Huraira, an fahimta ko? An yi tsakanin Abu Zar Gifari da Abu Huraira, an yi tsakanin wato Sayyidina Abu Zar Gifari da Muawiya dan Abi Sufyan, an yi ga sahabbai nan tili, wane ya saba da wane, wane ya saba, amma ƴan uwantaka ba ta rabu ba. To haka ake buƙatar ɗan adam yayi. Ina da saɓani da wani, amma musulunci na ya lallabe komai. An gane? Kuma abin takeici dan Allah, za mu ji zancen da Young Sheikh yayi a lokacin da aka yi maulidin ƙasa, da zancen da shi malam Dr. Gumi yayi, za mu ga an ka duba ai ba bambanci.
Amma da ke an tada zaune tsaye suna nan, sai aka ɗauko na Yan Gushe aka ce eh, abin da Yan Gushe ya faɗa daidai ne. Sai kuma aka ɗauko na shi Dr. Gumi, sai aka dinga caccakarsa kuma. Wai ba nasu ne dan ƙungiyar dan nasu ne dan ƙungiyar su, amma suna caccakarsa ba daidai ba. To mu duk muna goyon bayan su duka baki ɗaya guda biyu, da shi Yan Gushe ɗin da shi Dr. Gumi, wallahi duk muna goyon bayan su. Domin wannan shine haɗuwar musulmai, a zauna a samu daidaito al'amura. Amma ba haka ba, komai in ka zan ce musulmai a ƙasar nan mu ne koma baya a cikin al'amura. Za ga mun zamanto gusa an ko gusa isai ne. Sannan ba za mu tsaya mai abin da ya kamata ba. Kullum sai rigima tsakanin wane, wane ya zagi wane, wane ya ci mutuncin wane, waye an yi wane da shi da sauransu. Yanzu ka kalla abin da ke faruwa yanzu. An ɗauko Albanin Zariya ya zazzagi, ya yi magana kan Shehu Ibrahim, ya yi masa ƙazafi. Su kuma wasu sun ɗauko suna ta maganganu a kansa. Ana ta an ce su abin takaicin shine an ce to shi malam Albanin Zariya ya rasu. A'a, to shi wanda yake magana kansa kuma fa yana da rai? To wannan shine babban tashin hankali. Da duk za mu yi haƙuri da Albanin Zariya da wanda ya zaga duka sun koma ga Allah. Ko ba haka ba? Yawwa, sai mu ƙyale su kawai lahama kasabat. Sai mu haƙura mu kuma mu je mu ikata sabon alheri namu. Mu ga da me za mu cika. Amma duk ban yi wannan ba, mun zauna muna targima a junanmu, muna abin da ba zai amfane mu ba. Yanzu a cikin wannan rigimar tasu da rigingimin nan da ake yi na yau a zagi wannan, gobe a faɗi wannan da mummunan magana, gobe a faɗi wannan, gaya min inda za ka gyara sallarka a ciki, gaya min inda za ka gyara tauhidinka a ciki, gaya min inda za ka gyara wata ibadarka a ciki. Amma ƙwarewa ne zaki, ƙwarewa ne faɗin maganganu akan bayan Allah na gari. Saboda ni wato Dr. Ahmad Gumi muna goyon bayansa 100%. Musamman kaga da can ya fara da 'yan ɓangaren Shi'a, daga baya ma da ya ga sun azama wuta su mutanen nasa, sai to ai ba ma nan ba, har 'yan ɗariƙu ba dai kafarta ba ne, to mun daina kafarta ku. In ji ma amalan Ahmad Gumi, dan me ba za a goyi bayan sa ba cikin wannan babban aiki da ya ɗauko? Kuma wannan babban aikin ya ce aikin babansa ne, aikin Malam Nasir Kabara ne, aikin Sheikh Ibrahim Sale ne Maiduguri, idan gaba su wasu sun rasu amma ga sanan wasu da ransu a ciki. To kuma shikenan kawai sai a zauna ita abubuwa, wannan ya ce, wannan ya ce. Kuma ni kullum ina ja hatta da masu cewa ba su yadda a haɗa kai ba daga cikin yan dariƙa, wallahi ba su kamar gani nake ba su da wayo. Kai a gurinka shehunanka sun gaya ma ka kafarta wani ba aikinka ba ne, ko ma'ana a gurinka wa'yancan musulmai ne, su kuma suna kallon ka kafiri. Yau sai suka ce a zo a haɗa kai, dan Allah ba su sauko daga nasu ra'ayin sun yadda kai musulmi ba ne yanzu? To me yasa ashe ba kai ne aula da ka samu riba ba? Me zai cutar da kai a ciki? Amma kawai suke nan, a wasu kawai suna nan su ganin suke yi. Ko da yake daga masu cewa ba su yadda a yi sulhun ba, ina fatan gani, su ne irin wanda kullum aikinsu raddi, suna raddi, suna sa account number a cikin platform. Ko ba gane ba? Ana raddi ana sa account number. Kaga mai wannan aikin yaushe zai yadda a ce musulmai su haɗu? Domin ran da musulmai suka haɗu, sana'a ta ƙare. Shi sa kullum muke rigima cewa muke taɓaɓatun cewa gwamnati ta taimaka ta duba irin waɗannan mutane a nema musu aikin yi. Dan ba ɓangaren su ba ne. Akwai wanda ɓangaren su ne, aikin su ne suka tashi suka gada iyaye da kakanni. Yanzu kamar shi Ahmad Gumi, yanzu ba gashi ba. Da can da ake ganin abubuwansa da zafi da zafi, yanzu ba gashi alhamdulillah da kansa gashi ya sassako ba, yana fito da abubuwa. Kuma dama shi bai fita ba daga barin abin da muke karantarwa na malikiyan nan. Ya ce shi lallai malikiyan nan sai an tsaya a kanta. Duk ba tsaya abin da ba tsaya akan mazhaba ba to an shiga matsala. Amma gashi yau su kullun rigima su ai ta rigima da wannan abu kaza, ai ta rigima da wannan abu kaza. Saboda kamar muna goyon bayan su 100%, yan uwa a ji tsoron Allah a dawo a haɗa kai. Wallahi annabi ba zai farin ciki da mu yayin da kullum muke raba masa kan al'umma ba. Annabi ba zai farin ciki da mu yayin da kullum mun kori wannan, mun kori wannan. Annabi kira yake fa yassiru, yanzu mun karanta cikin hadisi ko? Yassiru wala tu'assiru. Ku sauƙaƙa mutane kar ku tsananta. Haka annabi ke wa bashiru wala tunfiru. Ku yi mutane bishara kar a dinga wato muzantu ana zautar da su. To dan me za mu zo mu matsa kan ƴan uwa? Saboda haka wannan ƙoƙari da shi Dr. Gumi ya ɗauko, muna roƙon Allah, Allah ya dafa masa baya. Eh, Allah kuma ya masa riko da hannu, Allah kuma duk ya haɗa mu baki ɗaya cikin wannan tafiya baki ɗaya, a samu daidaituwa cikin musulmai, a samu ci gaba, a samu improving. Dan Allah barku jama'a. Yanzu yau a zaton da muke yi mu talakawa cewa gwamnatin da ta hau tana da hannu wajen sa kunci cikin al'umma, dan Allah da bakin mu duk ya zama ɗaya, a ji ko ina da murya ɗaya ake yi, ba za a kawo sauyi ba a wannan lokacin. Ba za a kawo, amma haka sai ya zamanto mun shagala da kanmu, Su kuma suna cin karansu babu baka. Wannan cutuwa ce ga mu, cutuwa ce ga al'ummar mu. Saboda jama'a, mu tashi mu jajirce, mu san irin abin da yake gudana a tare da mu, mu kuma iya bakin ƙoƙarin mu, Allah kuma zai taimake mu akai. Imalu fa sallallahu alaihi wa rasuluhu wal mu'minuna. Allah ka taimake mu akan wannan. Assalamu alaikum.